Assalamu alaikum guys, barkanku da wannan lokaci. Ok, a wannan bidiyon za mu nuna muku wani sabon application da muka haɗa muku, wanda shi ne zai ba ku dama ku yi publishing ɗin command ɗinku. Ok, kamar yadda kuka sani, akwai application ɗin da muka haɗa muku irin su WhatsApp Unbanned, sorry, da WhatsApp Unbanned, da kuma mun sauya wa WhatsApp Unbanned suna. So madadin WhatsApp ɗin, saboda matsala na Play Store, so mun maida shi Unbanned kawai. So shi ma update ɗin shi na nan zuwa, za mu sa features ɗin Facebook Unbanned da sauran Telegram da sauransu. So kuma ga shi Termux Online Command, so ita ma shi ma wanda zai ba ku dama ku je ku samu command na Termux haka da sauransu. Kamar yadda kuke gani, wannan shi ne application ɗin Termux Online Command. So shi ma dai. So yanzu wannan application ɗin da akwai features ɗin updating, mun yi updating ɗin sosai sosai, shi ma dai akwai wani update ɗin da za mu ƙara mishi. So yanzu kuma akwai wani wanda muka kawo muku, shi ne Command Hub. So shi ne kuma wannan shi ne zai ba ku dama ku yi publishing ɗin command ɗinku. In kana da command za ka yi publishing, so wannan application ɗin zai taimaka maka wajen publishing ɗin command ɗinka, kuma ko nawa ne za application ɗin zai ɗauka. Ba mu da matsalar database yanzu, mu ma mun creating ɗin database ɗinmu. So kamar yadda kuke gani, wannan shi ne sunan application ɗin. Za ku yi searching ɗin shi a Play Store, sai ku yi installing ɗin shi. So in kuka installing ɗin shi, zai buɗe muku fuska kamar haka. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan zai buɗe. So ga command ɗin da muka samu muka yi publishing nan a ciki. So ga su nan command ɗin, kun gan su. So ba su da wani yawa saboda daily muna ɗora update ne, so duk wani sabo za ku dinga ganin shi a sama. Za ku iya scrolling ku karanta game da command ɗin, ga shi nan. Sannan za ku iya kwafar one by one ku je ku yi using da su, kuma za ku iya one click ku yi copy ɗinsu, sai ku je ku yi saving ɗinsu a wajen ko kuma ku tura wasu. So yanzu abu na farko da za ku fara yi idan kuka buɗe application ɗin nan, za ku ga ga wannan alamar fiber ɗin nan. Wannan ita ce za ta baka dama ka yi publishing ɗin command ɗinka kai ma in kana da shi. Saboda wasu su ƙaru, idan aka ce app ɗin ana sharing idea, kai ma ka zo ka samu command, so na Kali ne, na Linux ne, so kai ma kana son ka ajiye, so sai ka ɗauka kuma kai ma sai ka yi publishing ɗin naka. Yadda idan mutane sun zo za su ƙaru kenan. Kai ma ka samu kuma sannan kai ma ka ajiye. So abu na farko da za ka fara yi, za ka buɗe maka app kamar haka. So abu na farko da za ka fara yi shine sai ka paste command name ɗinka a nan wajen kamar yadda kuke gani. Sai ka sa command name. Oh sorry, shi wannan command ɗin na sa. Sai ka sa sunan command ɗinka a sama, daga ƙasa kuma sai ka sa shi command ɗin da kuke gani. So kamar yadda kuke gani, wannan ni command ɗin zan yi publishing kamar yadda kuke gani, ga sunan shi nan. Bari in wannan saving ɗin sunan nashi. Ok, ga sunan command ɗin nan. So ni wannan command ɗin yanzu zan yi publishing a cikin wannan ɗin. Sai ku duba sunan normal, ku tabbatar kun ɗora command ɗin kamar haka. Kuna gamawa za ku yi clicking icon good ɗin nan, so command ɗin zai hau. So kun gani, ga shi nan command ɗin ya hau a ciki. So a yanzu right now ba mu sa swipe to refresh ba, wanda idan da kun yi refreshing command ɗin za ku gan shi daga sama. Saboda muna ƙara gyaggyara shi ne, muna sa mai alamar searching da swipe to refresh. So shi ne update ɗin da ba mu sa mai ba a yanzu right now. So za mu sa mishi ne a sannu. So da farko bacin ka yi publishing, so ba za a ga command ɗin ba a yanzu saboda babu swipe to refresh, wanda in muka ja haka app ɗin zai refreshing. So mun sa ne an ya ɗan bamu wani issue ne, so shine muka cire dai. Yanzu za mu haɗa update ɗin da na searching na swipe to refresh. So kawai kana publishing ɗin command ɗin, kana so ka gan shi, za ka iya fita back haka, sai ka ƙara buɗe app ɗin again. So in ka ƙara buɗe shi, so za ka ga command ɗinka yayi displaying daga sama. Kun gan shi, ga shi nan command ɗin da na sa, so ga shi nan. Za ka iya one click ka kwafa ko kuma ka yi share. So wannan shine a taƙaice game da wannan application ɗin na Command Hub. So sai ku taimaka ku yi mana share domin mu samu manya-manyan hackers su shigo cikin tsarin, su dinga publishing ɗin command ɗinsu a ciki. So insha Allah app ɗin yanzu dai ba shi da downloaders, so muna sa ran shi ma zai je downloaders kamar irin na Termux Online Command. So Termux Online Command dan yanzu ya kusa reaching ɗin kusan downloaders sama da 50,000. Ok, so shi kenan, mun gode, mun gode, sai anjima.